Kafirai ce da sauran fitsararru daga cikin musulmai da jahilai da 'yan ta'adda suke yin wannan. Mace sai ta nuna wani ɓangaren jikinta, wani ɓangaren shawa, wani ɓangare mai kima na jikinta, sai ta bayyana shi ga al'umma, wasannan take ganin ta waye, ta kai ta kawo. Wannan jahilci da gidadanci da fitsara ba daidai ba ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Wannan magana da malam ya ce in banda huska da tafin hannu, akwai saɓani tsakanin malamai cewa shin huska da tafin hannun mace haka ɗin ne ba al'aura ba ne? Malamai sun ƙari junan su sani. Wasu malamai suka ce eh, ba al'aura ba ce. Wasu suka ce al'aura ne. Cewa ba al'aura ba ne kamar da shi Abdurrahmanul Akhdar ya faɗa ita ce magana mafi inganci. Cewa huskan mace da tafin hannunta ba al'aura ba ne, to ita ce magana mafi inganci. Akwai malaman da suke ganin duk da huska da tafin hannun al'aura ne, sai mace ta rufe. Kaf malaman Saudiya wannan shine fahimtar su. Huskan mace da tafin hannunta al'aura ne. To zamo wasu ba al'aura ba ita ce magana mafi inganci. Amma duk da haka nan, in so a samu kada matarka da ɗiyanka da suka kai lokacin shawa shekaru 15 su rinka fita ba su da niƙabi. In so a samu, yustahabbu, sunna ce mustahabbiya ga mata su rinka sa niƙabi. Haka nan ke ma in so a samu ki ba mai gidanki haɗin kai, ki ba babanki haɗin kai da sauran duk mai faɗa gare ki na cewa ki rinka sa niƙabi. Za ki kare kanki daga fitinar ruwa, daga fitinuwar mutane, ke ma daga a fitine ki. Duk da ba al'aura ba ne, to kare huskar ya fi miki mutunci, ya fi miki zama lafiya. Shi ne wuraren da fasikai da sauran mutanen da su ba san ma meye mace ba, ba san don me ake aure ba, shi auren da suke fara dibi. Da an ji muryar mace, mutum ya diba fuskar mace ke kallo, ce kawa da yawa na da kyau, mata wani na da kyau. To wani ko da yake miki wannan magana yana da ainu, yana da kandun baka. Baki sake lahiya hakkin mutum. Duk asibitin da an ka kai ki duniya, wala baki sake lahiya. Ainu ya kama ki, baki ya kan miki. Sai in kin yi arziki an kai ki wurin malaman sunna da sai su yi miki abin da za a yi na walwale ainu, sannan ki dawo normal. Amma ba shi ba ki taɓa lafiya hakkin mutum. Wani shi zai zashi zuwa ga ya neme ki kina mata aure sai ya zina da ki. In kin kiyaye miki sihiri, sunan ki ɗaya zai bi ya samu sunan ki, zai miki sihiri. Wallahi duk inda yake sakin iske shi, ba wai ya zo bi ki ba, ke ka biɗa ne da kanki da sunan zuwa gidanku kaza, wallahi sai kin bi shi, sai ya fasikanci da ke. Wa ya jawo ke? Wasu sai sun yi raping naki saboda kin fita wuraren shawaki da komai a hilin wuri. Ok, baki zana ko eh kuɗi ba sashen miki hankali, da ƙarfin tsiya za a kama ki a yi sama da ke, a wuce da ke, shikenan. Sai an gane abin da ake da ke a sake ki. Don kin je ki faɗa, ki ce katti shidda sun yi miki layi, ba abin da yadda mai sun gane da matsalar ki. Kuma shi ke kawo shaidanun aljannu suna shiga jikin mafi yawan iyayenmu mata. Wannan tsirecin yadda shaidanun mutane maza suke bin mata da suke sake jikinsu, haka nan shaidanun aljannu suke biyar matan, su ma haka suke yi. Yana cikin abin da ke ba da kariya ga shaidanun aljannu da shaidanun maza, mace ta rinka rufe jikinta gaba ɗaya shif, ki zama lafiya da duk wani wuri mai kima a jikinki ya zama kin rufe abinki, daga mata ƴan uwanki sai maza muharramanki sai mijinki. Wannan zai sa a zauna lafiya. Amma da daman mata ba su san wannan ba, iyayen matan ma ba su san wannan ba, mazajen mata ba su san wannan ba. Don haka fama kawai ake yi. Shi wani in matar shi ma na son ta yi wannan shiga gane kai ta zama ba ƙauya. Shi ka damuwa ba ma mata ba, shi ba a yi. Wallahi shi ba za ta bi shi haka ba. Wani in ɗiya ta yi ta damu a yi kaza, shi zai kama damunta saboda bai sa abin da ake ba. Shi wani son ma kai mata ta in za ta fita ta caɓa ado na fitar hankali kuma ta bi a gani don a san cewa ya yi sa'a da mata. To kaga wannan alade ne, baya da kishi, bai san abin da ake yi. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To wannan shine, don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan abubuwa iya iyawan mu. In za a yi hijabi kuma hijabi ake yi mai kyau yadda shari'a ta tabbatar, hijabin da shari'a ta tabbatar. Mun taɓa magana nan shekaru da suka wuce game da sharuɗan hijabi guda bakwai. To a yi ƙoƙari kuma hijabi sai ya cika su, ba kowane yadi an ka samu kuma ake hijabi da shi ba. Irin materials ɗin da mata suke sawa yanzu, wanda shi hijabin ana son ya kare ado da ƙawa da kwalliya, to shi da kai da yajin hijabin shi ma ado yake da, shi ma yana da kwalliya, shi da kai ne ƙawa ne. Har yanzu dai da an ka tuma na an ka faɗi, ba a sawa, ba a yi mai hijabi kwalliya. Wata so yadin hijabi lahalo sai a bi shi a sa mai lesi, a yi mai cin baki, a sa duwatsu ga jikin hijabi.